Kaga Ibn Arabi ya taba gamuwa da wannan. Shi ma ina ta jan mutane, ina ta jan mutane, shine ya zo gun Ibn Arabi Alhatimi fa. Ana zaune da ɗalibansa ɗaruruwa mana, zamanin sanyi, ana jin ɗumi, an gangama wuta a tsakiya. Saboda haka wannan mutum ya zo, irin waɗannan wanda suke cewa ba Allah nan, to amma da wata tambaya ya zo wa Ibn Arabi, ce wai Allah gafarta malam, a cikin Ƙur'ani naji ana cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya kakkaɗe gumakan nan, an cilla shi a wuta, suna cewa harriquhu wansuru alihatakum. Naji Allah ya faɗi wannan Ƙur'ani. To tambayar da nake, Allah gafarta malam, wai wannan wutar da aka jefa Annabi Ibrahim irin wannan ce wacce muke jin ɗumi yanzu nan, ta ɗuminta ike bugo mu yanzu? Imamu Ibn al-Arabi ya ce ƙwarai kuwa irin ta ce. Ya ce to ko akwai hujja, Allah gafarta malam? Wace hujja za ka bani da za ta tabbatar mun wutan nan da bala'inta yanzu ba mu da ikon matsa kusa da ita, ga hunturun sanyi ana yi, amma saboda mun kusance ta muna samun ɗumi da ita? Wace hujja za ka gaya min an ɗau ɗan adam an dankara shi a ciki, kuma aka ce ya na rukuni bardan wa salaman? Ta ya zan gane an samu salamar a ciki? Ta ya zan gane wuta yau ta zama sanyi gaba, ba ruwa aka zuba aka kashe ta ba? Shi ne bayanin da za ka yi min, alagafarta mala. Yanzu tun da wancan ba bai imani ba, yanzu al'imamu Ibn al'arabi ya ce da shi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dama ban yadda ma da Qur'anin ba. To shikenan, sai Ibn al-Arabi radiyallahu anhu ya ce abin da ya faru daga Allah ne, makagin halitta ne Allah, da yake shi ya halicci komai, yake da tasarrufi da komai, yake sa komai, yake hana komai. Shine igaya wa wutar, yace domin da wutar da zafin ai abubuwa ne guda biyu, akwai jikin wuta daban, akwai siffar wuta zafi daban. To raba su ba mai iyawa sai Allah. To shi Allah da ya haɗa su, su biyun suka haɗu, shine ice zafin ya tashi ya fita ya tafi inda zai shi. Sai ce to ta yaya? Sai ce to bari nuna ma. Ya ce ba ga wuta nan muna jin ɗumi da ita ba? Ce ƙwarai. Sai ce to ni Ibn Arabi zan wa zafin izini in ce ya tashi ya fita. Zan izini da ni da kai da kowa da kowa ya ɗebi wutan nan, in ma ciki za ka shiga, ka shiga ka zauna. Zan ma faɗi kwatance, zan ma a kan ɗaya da kaman ƙwayar zarra na miliyan ɗin izinin Ubangiji. Ke zan ɗauko hila ta kwatance, zan gaya wa zafin in ce ya fita. Idan ya fita zan izini kowa ya ɗebi wutan nan. Sai ce to za a iya gwadawa? Ya ce an na ma izinin na ce zafi ya fita, kowa ya ɗebi wuta yanzu. Shikenan al'imam Ibn al'arabi ya sa hannu ya ɗebi wutan nan. Wannan mutum ya sa hannu ya ɗebi wuta, ya ji kamar garin masara ya ɗiba. Ibn al'arabi ya ce kowa ma ya cika a jihunansa da wutar, a zuba, kowa ya ɗiba ya zuba. Sai ci gaba da bayanin Allah mala, ina bayanin asararu na Allah da abubuwa na sha'anin shugaba. Bayan kamar awa guda kowa wuta ina jinta tana ruri a jikinsa, amma ɗigo na ɗimi babu. Saboda haka sai ya ce to yanzu kowa ya ɗebi wutan nan ya mai da ita. Aka dawo da wuta, ce kowa ya karkaɗe wutan nan daga jikinsa, suka mai da ita. Sai ya ce to kai zafi da nema izini ka fita, to ka dawo inda Allah ya ce ka zauna. Ya dawo. Sai ya ce to na ɗauke wannan izinin nawa, a gwada a gani in akwai mai iya ɗiba. Bawan Allah nan ya ga ba wutar aka canja ba, wacce ya ɗibance fa ga ta nan, amma da ya kai hannu ya ji abin ba zai yiwu ba. Sai ce to.
To wannan izinin nawa akan izinin Allah kamar akwai ne da babu.